Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da dukkaninmu da ke koyi da shi har ranar sakamako. Zan fara da taya ɗaukacin 'yan uwa na al'ummar wannan jiha tamu mai albarka, maza da mata, murnar ganin wannan rana ta Idi, sallah karama, wanda ke nuna ƙarshen watan Ramadan. Allah ya sa muna cikin bayin da aka 'yanta a cikin ibadar da muka yi a wannan wata mai albarka. Amin. Ya 'yan uwa na al'ummar jihar Zamfara, Allah ya nufe mu da ganin ƙarshen watan Ramadan, wata mai alfarma. Ina so in amfani da wannan dama domin in yi kira gare ku da ku jajirce bisa ga koyarwa a watan Ramadan domin su ci gaba da tasiri a rayuwarmu a koda yaushe nan duniya har gobe kiyama. A kowace shekara muna azumtar da watan Ramadan tare da 'yan uwanmu musulmi a faɗin duniya baki ɗaya. Muna yi ne ba don kawai don ya zama dole ba, amma har da ɗimbin alfanunsa gare mu, musamman lafiyarmu, koyar da haƙuri, juriya, ƙasƙantar da kai, kyauta da kuma ƙudurin cimma burorinmu a rayuwarmu da ƙudurorinmu na rayuwa. Fatana a nan shine Allah ya ba mu ikon ɗabbaka waɗannan darussa na wannan wata na Ramadan, musamman mutunta juna, taimako, juriya, kaɗaita da Allah, son juna da kuma yawan addu'o'i ga kanuwanmu da iyalanmu da kuma ƙasa baki ɗaya. A bisa la'akari da wannan ne muka faɗaɗa shirin taimaka ma al'umma da abinci lokacin wannan wata na Ramadan. A wannan shekara ma mun raba kayan abinci a duk rumfunan zaɓe 2,516 da ke faɗin wannan jiha tamu ta Zamfara. Haka kuma an yi ciyarwa a ɗaiɗaikun makarantun Islamiyya domin tallafa ma jama'a domin neman tubarakin wannan wata mai alfarma. Haka kuma mun yi irin wannan taimako ta hanyar kai buhuna guda 400 a gidan yarin Gusau. Mun kuma ba da tallafin kayan masarufi ga sarakuna, marayu, ma'aikata da kuma ɗaiɗaikun jama'a a faɗin wannan jiha ta Zamfara. Kazalika, gwamnati ta sayo shadda da atamfofi kimanin 40,000 wanda aka raba wa marayu da kuma masu rauni a cikin al'umma domin su samu damar yin sallah a cikin walwala. Haka kuma gwamnati ta raba dabbobi, shanu, domin tallafa ma al'umma a cikin wannan jiha da kuma a wasu bayin Allah da ba su da ƙarfi. Da wannan nake ƙara miƙa godiya ga masu hannu da shuni a cikin musamman waɗanda suka tallafa ma marayu, mata da suka rasa mazajensu, zawarawa da kuma 'yan gudun hijira da kayan abinci, kuɗi da kuma sutura. Kamar yadda muka sani, jihar Zamfara a halin yanzu tana ɗauke da ɗimbin 'yan gudun hijira da suka baro garuruwansu dalilin hare-hare na 'yan ta'adda. Ya ku al'ummar jihar Zamfara, wannan jiha ta Zamfara, mu sani muna cikin mawuyacin halin taɓarɓarewar tattalin arziki sanadiyyar cutar corona, amma duk da haka za mu ci gaba da ƙoƙari ganin cewa mun ci gaba da samar da abubuwan more rayuwa kamar yadda muke yi a halin yanzu. Kafin in kammala wannan jawabi, ina son in isar da godiya gwamnati ga malaman addinin Musulunci da uwayenmu sarakuna da sauran al'ummar jiha waɗanda suka gabatar da kuma da malamai da suka gabatar da tafsiransu ga al'umma da kuma addu'o'i da suka yi da suka ta yi da kuma waɗanda suka yi ranar rufe tafsirorinsu a faɗin jihar nan tamu ta Zamfara. Ina kuma godiya ga al'ummar wannan jiha saboda addu'o'inku ga wannan gwamnati domin samun nasara ta musamman. Kuma muna roƙon Allah ya ci gaba da albarka ga al'ummar wannan jiha, ya kuma ci gaba da tsare wannan jiha tamu ta Zamfara. Kamar yadda muka saba, Faɗa a koda yaushe muna kira ga iyayen yara da su tsawata masu, musamman wajen saka suturori na waɗanda ba su dace ba, da kuma kiyaye dokokin shari'ar Musulunci. Da fatan za a yi bukukuwan sallah lafiya. Allah ya maimaita mana ta shekara mai zuwa cikin wadata da ƙoshin lafiya da aminci. Allah ya karɓi ibadunmu da addu'o'inmu, ya ba mu zaman lafiya da kuma damuna mai albarka a wannan jiha da kuma Najeriya baki ɗaya. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.